أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar, wanda ya daidai da 13 ga watan Ramadan, hijar ma'aiki alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shi ya daidai da 23 ga watan uku na shekarar miladiya ta 2023 da 24, inda muka haɗa wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki, wanda har yanzu muna ƙarƙashin tafsirin Suratul Naml. A yau bi iznillah za mu tashi kan aya ta 20 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya agaza mana, ya tallafa mana wajen karanta daidai da bayanin daidai. Na malam, bismillah. Wa tafaqqada at-tayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Dan ƙaro babu ƙara Allah subhanahu wataala ya ce wa tafaqqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adaban shadidan aw la adhbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da kissanta mana kissar annabinsa, annabin Allah, Annabi Sulaiman ibn Dawud. A jiya inda muka dakata a karatu, mun ji inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kissanta mana kissar Annabi Sulaiman da abin da ya faru da shi da tururuwa lokacin da ya zo fadar tururuwa ya ɗin nan. A yau kuma a wannan aya Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da yi mana kissar Annabi Sulaiman. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tafaqqada at-tayr. Annabi Sulaiman a cikin irin binkicen da yake yi na rundunarsa da al'ummarsa wanda yake mulka, da bincike da yake yi ya gano wanda yake nan da wanda baya nan, da wanda yake kan aikinsa da wanda ma baya kan aikinsa, sai ya tafi wajen rundunar tsuntsaye. Wata faqqada tayr, ya je ya binciki tsuntsaye. Saboda basira da zurfin tunani da bincike irin na Annabi Sulaiman, yana duba tsuntsaye kawai bai ga alhudu-huda ba. Alhudu-huda bai gan shi ba a cikin tsuntsaye. Ya ce faƙala mali la ara alhudhud, ya banga alhudhuda ba. Ka duba duk yawan tsuntsayen duniya a wannan lokacin, amma saboda basira, saboda tunani, saboda hangen nesa, saboda iya bincike da iya sa ido irin na Annabi Sulaiman, har ya gane cewa babu wani tsuntsu guda ɗaya. Allah ya ce wa tafaqqada at-tayra faqala mali la ara alhudhud. Ya binciki tsuntsaye ya ce me isa banga tsuntsu alhudhuda ba, shine kanari kenan. Am kana min al-ghaibin, ko yana daga cikin waɗanda ba sa nan ne. Wannan aya tana nuna mana irin yadda Annabi Suleiman yake bibiyar rundunarsa. Duk da fa Annabi Suleiman yana mulkin duniya ne, yana mulkin mutane, yana mulkin aljanu, yana mulkin dabbobi, yana mulkin tsuntsaye, yana mulkin komai, amma haka yake bibiyar kowa da kowa ya gane wanda yake nan da wanda baya nan. Da ya binciki tsuntsaye ya gano cewa babu alhuda-huda, ya tambaya ina ina. Faqala mali, me ke gare ni, me yasa la ara alhudhuda, ban ga alhudhuda ba. Am kana min alghaibin, ko ya kasance daga cikin waɗanda ba sa nan. Malamai suka ce alhudhuda aikinsa da Annabi Suleiman ya bashi shine idan ana tafiya ya gano musu inda ruwa yake. Saboda iya tsara mulki na Annabi Suleiman da iya tadbir, iya bibiyar al'amura da tsara al'amura, kowace dabba, kowanne mutum, kowanne aljani, kowace dabba, kowanne tsuntsu an bashi aikin da yake yi. To aikin da Annabi Suleiman ya baiwa tsuntsu alhuda-huda shine idan ana tafiya ya gano musu a ina ruwa yake. Idan tsuntsun nan ya gano inda ruwa yake, zai je ita shawagi a wajen, zai je ita shawagi. Duk inda aka ga yana shawagi to alamu ne cewa lallai akwai ruwa a gurin. Kaga wannan tabbas mu'jiza ce ta annabin Allah Annabi Sulaiman, sannan kuma da iko na Allah subhanahu wataala da tsuntsu abin da yake ba mutum ba, amma har yake iya gano a ina ruwa yake.
Saboda haka idan ya gano inda ruwa yake, Annabi Suleiman sai ya sa aljanu dandanan ai haka a fito da ruwa a ci gaba da amfani da shi. Malamai suka ce shi yasa wannan kabilar ta Jurhum, wanda su ne suka kafa garin Makka, kabilar garin Makka, asalin kabilar da ta kafa ta shine kabilar Jurhum, wanda har yanzu a garin Makka akwai unguwa sunanta Jurhum. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauki matarsa babar Annabi Ismail Hajara ya kai ta gindin ɗakin Allah mai alfarma, a lokacin ma babu ɗakin sai dai alamun burbushi-burbushin alamun ɗakin. Da ya je ta anan ta haifi Annabi Suleiman. Saboda haka matafiya, 'yan kasuwa, masu fatauci da suke wucewa ta garin Makka, saboda haka suna tafiya a cikin jeji, suka nemi ruwa gaba, suka nemi ruwa baya, suka rasa inda za su yi. Can sai suka hango tsuntsaye suna ta shawagi a wani waje, sai suka ce duk yanda yake can wajen akwai alamun ruwa a gurin. Saboda duk inda ka gani a jeji tsuntsu yana ta shawagi a wajen, to alamu ne ko dai akwai ruwa a gurin ko kuma akwai ruwa dab da wajen. Saboda suka karasa daidai inda tsuntsun nan tsuntsaye suke shawagi a garin Makka ɗin nan, suna zuwa sai suka tarar da ga mace ga kuma ɗanta ga kuma ruwa, rijiya, rijiyar Zamzam kenan. Lokacin Allah subhanahu wataala ya sa ta haifa Annabi Isma'il, Allah ya bulbulo mata da ruwan Zamzam wanda da shi take amfani da shi kuma ta wanke ɗanta Annabi Sulaiman. Wannan mutane suka ce da ita, idan babu damuwa, in zaki yadda ba sai mu zo mu taya ki zama a nan wajen ba, da mu da kabilun mu gaba ɗaya mu ebo kayan mu da garin mu mu dawo nan wajen. Babar Annabi Sulaiman, Annabi Isma'il Hajara tace ta yadda, amma su sani cewa ba su da wata dama akan wannan rijiyar. Saboda haka suka zo suka same ta, rijiya ce Allah subhanahu wataala ya bulbulo da ita. Malaman tarihi suka ce wa'annan kabila ta Jurhum matafiya suka ɗebo dangin su gaba ɗaya suka dawo garin Makka, su ne suka kafa garin Makka. Shi yasa har yanzu ka je garin Makka akwai unguwa kusa da Masfala sunanta Jurhum. Da saboda haka alhuduhu da wannan tsuntsu, Annabi Suleiman ya neme shi bai gan shi ba, yana bunkice, yace mali la ara alhudhuda, me yasa ban ga alhudhuda ba? Am kana min alghaibi, ko ya kasance daga cikin wanda suka gudu ba sana, ya bar kan aikin da aka bashi kenan. Annabi Suleiman ya ce la u'azzibanna, ya ce na rantse sai na azabtar da shi, sai ne masa azaba tunda ya gudu ba tare da ya nemi sani na ba, ba tare da ya nemi izini na ba. Malamai suka ce alhudhud a lokacin Annabi Suleiman an taho a garin Makka, ya zo ya yi aikin hajji da shi da rundunarsa. Saboda haka ya juya zai koma can a garinsa Sham, ƙasar Siriya kenan. Saboda haka sai ya dakata a wani waje aka zauna don a yi sansani. To wannan zaman sai alhudhud ya fahimci cewa za a daɗe a wannan zaman, sai ya tashi ya tafi shawagi duniya kawai, ya tafi yawon buɗe ido duniya. To shine a wannan yawon buɗe idon nasa da ya tafi, yana tafiya sai Allah ya kai shi garin Yaman, garin Sana'a. Ya je wajen wata ƙabila Saba. Saboda haka sai ya samu ga gari guda, ga masarauta guda da mutane a cikinta, kuma amma basarakiyar mace ce, mace ce basarakiyar garin, kuma mutanen garin gaba ɗaya bautar rana suke yi. Abin ya bashi mamaki, ya tsaya ya ɗauko rahoto, ya ɗauko rahoto a wannan masarauta ta ƙasar Yaman. To shine Annabi Suleiman a daidai wannan lokacin Annabi Suleiman ya neme shi ya rasa. To shine Annabi Suleiman ya ce ai ko sai na azabtar da shi, sai dai masa azaba. Ya saba umarnin shugaba ya tafi ba tare da ya nemi izini ba. Annabi Suleiman ya ce sai dai masa azaba, azaban shadidan, ya ce azaba ko mai raɗaɗi mai tsanani, ko kuma aula azbahannahu, ko in ya zo ma in yanka shi, in ji Annabi Suleiman. Aula ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo mini da hujja da dalilin da isa baya nan, hujja wacce take kuma mai kwari. An gane ko? To kaga a cikin wannan aya zai nuna maka tsananin tsantsenin annabin Allah Annabi Suleiman akan yi zalunci ba tare da laifi ba, da kuma adalcinsa. Saboda ya ce ɗayan biyu, ko dai in masa azaba ko na yanka shi, ko kuma ya zo min da hujja ta dalilin sa. Allah yana da dalili, kaga in ya zo ya bayyana dalilinsa sai a ƙyale shi. To kaga haka ake mulki. Duk lokacin da wani na ƙasa da kai yayi laifi, ka tsaya ka bincike me sanadiyar laifin. Wala Allah yana da hanzari, kaka tare numfashinsa. To haka wannan yana nuna maka cikakken tsantseni na gudun kada ya zalunci wani, da kuma tsantseni na adalci. Duka annabawan Allah haka suke. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in aka masa ƙaran mutum ba yanke hukunci, sai ya ce to ku bar shi ya zo ya bayani da kansa. Ya taɓa tura a runduna ta yaƙi, za a je wani yaƙi sariya, sai ya sanya musu shugaba a ciki ya zama shine kwamandan su wanda zai jagorance su.
Da suka tafi wajen wannan yaƙi, shi wannan shugaba da manzon Allah ya sanya, sai suka gane musu wata irin sallah wacce ba haka manzon Allah yake musu ba. In aka zo sallah, duk raka'a in ya karanta sura da Fatiha kuma sai ya ƙara da qul huwallahu. Saboda su su ga manzon Allah yana haka ba. Saboda suka yi masa magana, ya ce shi kawai haka zai yi. Abin ya rasa, abin su rasa yadda za su yi da shi, yana kullace a zuciyarsu. Ana dawo garin Madina ko sai ga manzon Allah, suka ce ya Rasulullahi, ai kaga abin da yake mana, kuma mu ga kane mana ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tambaye shi me isa yake, a kirawo shi. Kaga ba a tarin numfashinsa ba. Wal Allah ya da wani uzuri. Da ya zo aka tambaye shi, manzon Allah ya ce kai ya kake musu haka? Yace wallahi li annaha sifatur Rahman, saboda ita sura qul huwallahu siffa ce ta Allah. Yace ni kuma ina son in karanta ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah subhanahu wataala ya ce a baka labari shi ma yana son ka. Allahu akbar. To kaga da manzo Allah ya yanke hukunci, ya fada shi da fada, duk me yasa kake musu haka, me yasa? Ah, sai a tarin numfashin sa, wala Allah yana da uzuri. To haka kowane shugaba ya kamata ya kasance yana mu'amalantar wanda yake shugabanta. In mutum ya laifi ka kira shi, wani me yasa kai kaza? Wani Allah yana da dalili, kuma kaji dalilin nasa mai ƙarfi ne. To shine abin da Annabi Suleiman ya yi a nan wajen, tsananin tsantseni da gudun kada a zalunci kowa. Yace zan masa azaba, ko ma in yanka shi, ko kuma ya zo mun da hujja. Ma'ana kaga kenan sai bai zo da hujja ba ne za a yi masa wannan din. Amma in ya zo da wata hujja dalilin tafiyarsa, to kaga ba abin da za a yi masa kenan. Wannan cikakken adalci kenan. La u'azzibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Sannan wannan aya again tana nuna maka irin ƙarfin Annabi Suleiman da jarumtarsa da kuma iya mulki. Ba a so jagora ya zama solo iyo, yawa ya zama zai ɗauki doka, duk wanda ya ba daidai ba zai hukunta shi. Wannan shine mulki zai tafi daidai. Amma idan ya kasance shugaba kawai ya zira ido, kowa ya abin da ya ga dama, a to kaga wannan da matsala, mulki za a samu matsala, ba zai yi ba. To a wannan ayar tana nuna mana jarumtar Annabi Suleiman. Wallahi sai ya ɗau mataki, ya ce na rantse ko na yi masa azaba, ko kuma in yanka shi, ko kuma ya zo min da hujja. Ɗayan biyu, ɗayan ukun nan sai an yi shi. To haka ake buƙatar kowanne jagora ya kasance jajirtacce, tsayayye, ya rinka bibiyar mutanen da yake jagoranta, ya rinka bibiyar masu aikinsa. Saboda haka ko wani ya yi ha'inci ya ƙi zuwa aiki, ya rinka binkitar su. Sannan in ya binkita ya gano kuma ya ɗauki mataki akan abin da ya kamata. To wannan shine sai shugabanci ya tafi. To Annabi Suleiman ga abin da ya yi. Saboda haka za mu ji me ya faru nan, malam ci gaba.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa makatha ghayra ba'idin fa qala ahattu bima lam tuhit bi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Allah subhanahu wataala ya ce fa makatha ghayra ba'id. Annabi Suleiman ya dan zauna jim kaɗan ba tare da ɗaukar wani dogon lokaci ba, kawai sai alhudu-hudu ya dawo. Malamai suka ce wannan gaba ta nuna mana kenan cewa saboda tsoron Annabi Suleiman da suke yi, saboda binciken da yake yi, in ma mutum ya tafi yawonsa to ba zai je ya daɗe ba, dandanan zai dawo. Shine fa makatha ghaira ba'id, ya dan zauna jim kaɗan ba tare da tsawon wani lokaci ba, kawai sai ga alhudu-hudu ya dawo. Faqala alhudu-hudu sai ya ce ahattu bima lam tuhit bi, na je na gano wani ilimi wanda ba ku da shi, na je na yi wani bincike, na samu mana wasu bayanai wanda ba ku da shi. To kaga yana da hujja kenan. Yawwa. Sai ce da Annabi Sulaiman waji'tuka min saba'in, na zo maka daga wajen kabilar Saba. Malami suka ce Saba din kabila ce ta Himyar, wanda su ne a sarakunan ƙasar Yaman. Ita wannan kabila su ne asalin sarakunan ƙasar Yaman, ana ce musu kabilar Himyar a garin Sana'a, wanda yanzu shine capital na garin Yaman ko yawa na ƙasar Yaman. Yace to na zo muku da wani labari yaƙini, labari na tabbas, ni ga naune ba jiyau ba. In ji Alhuda. Yace na zo muku daga ƙasar Yaman, na zo muku da wani labari wanda kuma kowane mai mulki ai yana buƙatar labari, yana buƙatar a ringa kawo masa rahoto, saboda a cikin wannan rahoton akwai abin da zai masa amfani. Yawwa. Saboda haka Alhuda ya ce ai na je na samu wani ilimi wanda ba ku da shi, sannan kuma na zo muku da labari yaƙini ganau ba jiyau ba, daga ƙasar Yaman, daga ƙabilar Saba, daga garin Sana'a.
To wannan labari ne? Gashi nan Allah zai fassara mana labarin. Bismillah wala.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Na'am.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Na'am.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Na'am.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Na'am.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allah subhanahu wataala ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Zuwa ayoyi guda hudun da malam ya karanta, wa'annan su ne labarin da alhudu ya je ya samu. Saboda wa'annan ayoyi guda huɗu su ne ayoyin da suke fassara maka binaba'in yaqin, labari na tabbas da ya faɗa a cikin wannan aya. Kaga a nan zaka fitar da ƙa'ida ta malamai, shine tafsirul qur'ani bil qur'an. Ma'ana qur'ani yana fassara kansa da kansa. Misali, kamar mai tambaya yayi, to wannan wani labari ne na tabbas wanda alhudu ya ce ya gani? To ga qur'ani ya baka labarin. Yace inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, ya ce na je garin sai na samu mace ce take mulkar su. Mace ce take mulkar su. Wannan mace ita ce Bulqis. Ita ce Bulqis, ana ce mata Bulqis binti Sharhabil. Sunan babanta kenan Sharhabil. Malaman tarihi suka ce yadda ta samu wannan mulkin shine babanta ne sarkin garin. Shi kuma yana da 'ya'ya da yawa, mata da maza, amma duka cikin 'ya'yansa ba wanda ya yarda da kaifin hankalinsa da nutsuwarsa da tunaninsa da riƙe amanarsa in ba ita Bilkisu ba. Shi yasa kafin ya rasu ya ba da wasiya cewa ita ce za ta gaje shi. To shine sanadiyar da yasa ta samu mulkin garin. Saboda haka Alhudu ya ce da Annabi Suleiman inni wajadtu imra'atan, na samu wata mace, tamlikuhum, ita ce take mallakar su, ita ce take mulkin garin, ita ce sarki a garin. Sannan wa utiyat min kulli shay, ita ma an bata duk wani abu na sarauta. Masarauta ce sosai da mulkinta da masu yi mata hidima da 'yan fada da komai, masarauta ce sosai. Yace abin ya bashi mamaki ko, wa utiyat min kulli shay. Kuma ya ce da Annabi Sulaiman walaha arshun azim, tana da karagan mulki mai girma. In ji alhuda. Eh, tsuntsu yake ba da labari, ka duba. Allahu akbar, Allahu akbar. Yace Allah ya bata komai na mulki, sannan tana da katuwar karagan mulki. Gadon da take a zaune na mulki kato ne. Yace amma fa wajadtuha, na same ta, wa qaumaha, da ita da mutananta, yasjuduna lishamsi, suna bautatawa rana ne. Saboda haka ba addinin musulunci suke ba. Aka ga wani cikakken labari ne wanda annabin Allah yana buƙatar sa. Kaga an samu gurin da'awa kenan, za a samu wajen da za a je a kai musulunci. Yace na same ta da ita da mutanenta suna bautar rana, yasjuduna lishamsi, suna bautatawa rana, suna sujjada ga rana, min dunillah, kuma bayan Allah. Maimakon su bautatawa Allah, Allah da ya bata wannan mulki, Allah da ya ba su wannan ni'ima, maimakon su bautata masa amma suke bautar rana. Ubangiji subhanahu wataala ya haramta bautar rana, ya haramta bautar kowa. A cikin suratu Fussilat Allah subhanahu wataala ya ce wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ubangiji subhanahu wataala ya ce na daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wataala wanda suke nuna samuwar Allah da ikon Allah da kudurar Allah shine akwai dare akwai rana. Na daga cikin ayoyin Allah, saboda dare zai zo kuma dare rana ta zo, dare ya tafi rana ta zo, duka wannan ayoyi ne da suke nuna cewa akwai ubangijin da yake juya su. Sai Allah ya ce ya ku mutane, ya ku bayina, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, kar ku yi sujjada ga rana, kar ku yi sujjada ga wata, wasjudu lillah, ku yi sujjada ga Allah ɗaya, alladhi khalaqahunna, wanda ya halicci rana da wata din, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai da gasken Allah za ku bautatawa. Saboda wannan aya kai tsaye ta haramta bautar rana da wata, sannan ta haramta bautar a dukkan wani abun bauta wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. To amma Balqisa da ita da mutananta, Alhudhud ya ce ya je ya same su suna yi wa rana sujjada ne kuma bayan Allah subhanahu wata'ala. Yace wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, Kuma shaidan ya ƙawata musu wannan ibadar da suke ta bautar rana din, suna ganin cewa wannan shine daidai, suna ganin cewa wannan ita rana ita ce abin da ya kamata a bautata mata. Shaidan ne ya zo ya ƙawata musu. Duk lokacin da mutum yake saban Allah, kawai sai ya ji a ƙarshe a cikin zuciyarsa ma ai akan tafarkin daidai yake. Duk wanda ba wannan yake ba, kawai shi ba daidai yake ba. To wannan sharrin shaidan kenan, sharrin shaidan kenan. Yana iya ƙawata wa mutum aikin sabo, ka ji cewa kawai ai aikin sabo ma shine tafarki na daidai kawai. Yace to wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu munanan ayyukansu, fasaddahum anis sabili, ya tsare su game da bin tafarkin daidai, game da bin addinin musulunci. Fahum la yahtaduna, ba sa shiriya, inji alhudhuda. Allah yasjudu lillah, shaytan yayi musu wannan ne li Allah yasjudu lillah, dan kada su sujjada ga Allah, dan kada su bautata ma Allah. Ai dama shaidan yayi rantsuwa a gaban Allah subhanahu wataala cewa sai ya halakar da ayan annabi Adam gaba ɗaya. Tunda annabi Adam ya zama sanadiyar fitowarsu daga aljanna, to sai ya halakar da ayansa gaba ɗaya. Yace summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Zan zo ina ta rudin su, ina ta rudan su ta gaba, ta baya, ta gefe. Haka shaidan ya faɗa, ya ce zai zo ta rudan su. Da saboda haka shaidan ya zo ya rudi Balkisa da ita da mutanenta gaba ɗaya, sun ya ɗauki hankalinsu daga kan bautar Allah, sai bautar rana kawai suke yi, dan kada su bautata wa Allah. Shine li Allah kenan. Malamai suka ce wannan Allah yasjudu lillah ai bi ma'ana li Allah, dan kada su bautata wa Allah. Saboda shi dan har kullum baya son a bautata wa Allah, so yake ya samu abokan zama a wutar jahannama, shine burinsa. So yake ya ga kaga wannan yaron ya dame mu, ya koma bayan Allah. So yake ya ga ya samu abokan zama a wutar jahannama, mutane da duka wanda za su taimaka masa, kada ya kasance ya zauna shi kaɗai a cikin wutar jahannama. Shine ma'ana Allah yasjudu lillah, ai li Allah yasjudu lillah. Shedan yayi musu wannan ne dan kada su bautata ma Allah. Kaga kenan shedan ne ya ingiza su zuwa bautar rana kenan. Wannan fassara ta farko da malamai suka kenan. Fassara ta biyu suka ce wannan Allah din ma'anar tahalla, me zai hana, ina ma, ma'ana kamar ane musu fatan cewa yanzu Allah da ya bata wannan mulkin, Allah da ya bata wannan dukiya, Allah da ya bata komai, wa utiyat min kulli shay, an bata komai, to me zai hana su bautatawa Allah? Halla yasjudu lillah, ina ma bautar Allah suke. Ma'ana alhudhuda yana ganin cewa ina ma Allah zai taimake su su bautatawa Allah, ina ma za su gane su bautar Allah. Kaga wannan kenan, ma'ana wannan magana kenan daga shi alhudhuda take, shine a zuciyarsa yake ganin cewa ina ma su bautatawa Allah. Magana ta fassara ta uku da malamai suka yi shine a ƙira'a ta biyu da take kan wannan jumla, saboda an karanta Allah yasjudu lillah, an karanta ala yasjudu lillah, sannan kuma an karanta ala yasjudu lillah. To a ƙira'ar ala yasjudu lillah bi takhfif kenan, ba tare da shidda akan lamun din ba, malamai suka ce wannan kamar Annabi Sulaiman yana ba su umarni kenan, yana cewa ala, ku saurara, ma'ana adatul istiftah kenan, ma'ana ku saurara, ya qaumi usjudu lillah, ya ku mutanen Balkisa ku bautata ma Allah wana. Ma'ana kamar umarni kenan Annabi Sulaiman yake ba su, yana daga garinsa, yana cewa haba ya ku mutanen Balkisa ku bautata ma Allah mana. To ala kowace fassara dai mutanen Balkisa ba sa bautar Allah, bautar rana suke yi. Alhudu wannan shine labarin da ya kawo. Ba sa bautar Allah subhanahu wataala, Allahn da allazi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard, Allahn da shine yake fitar da abin da ya buya a sama da ƙasa. Mana Allahn da yake da cikakken iko, Allahn da yake da cikakkiyar kudura ya fitar da abin da ya buya a ƙasa. Allah subhanahu wataala shi yake fitar da abin da ya buya a ƙasa. Ma'adanai da suke fitowa daga ƙasa Allah ne yake fito da su, har a gano inda suke ma a kwakulo su. Yani a tsirrai da suke fitowa a ƙasa ai sun ɓuya a cikin ƙasa, amma da an zubar da ruwan sama, da ruwan sama ya zuba sai ga ciyayi sun fita. Wannan in ba lokacin damuna ban aka ce da kai nan wajen kowace irin ciyawa ce za ta fita, kai baka sani ba, amma shi Allah ya sani, ya san me ya ɓoye a wajen. Allah shine yake fito da abin da ya ɓoye kenan daga ƙasa. Wannan ba wanda zai iya wannan aikin. Haka na daga sama Allah shi yake fito da abin da ya ɓuya. Duk taurarin da suke fitowa Allah ne yake fito da su. Dare yana wucewa kuma sai ga taurarin sun koma. Idan aka ce ka hau sama ka duba inda taurari suke, ba zai yiwu ba, ai Allah ne ya ɓoye su. To Allahn da yake fito da abin da ya ɓuya a sama daga ƙasa. Allah da yake da cikakken wannan iko, ko ba za su bautata masa ba? Sannan wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, Allah ya san abin da kuke ɓoyewa, Allah ya san abin da kuke bayyanawa. Ai shi kadai kamata ku bautata ma. Allahu la ilaha illahu, Allah da babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai shi kadai. Rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, ubangijin al'arshi mai girma. Al'arshi shine karagar mulkin Allah subhanahu wataala. Wannan al'arshi Allah subhanahu wataala ya gaya mana akwai mala'iku wanda suke gefen al'arshin Allah, suke tasbihi, suke tsarkake Allah, kuma suke sujjada a gefen wannan al'arshi na Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala wanda shi kadai cancanta a bautata masa, wanda yake da karagar mulki wacce take mafi girma, ya ce walaha arshin azim. Balkisa ta da karagar mulki mai girma, amma bata kai karagar mulkin ta, bata kai ta Allah ba. Duk wani mai karagar mulki bai kai ta Allah subhanahu wataala ba. Na to wannan shine labarin da Alhudu da ya kawo wa Annabi Suleiman. Shine fassarar naba'un yaqin kenan, labari yaqini da ya gano a can garin Sana'a. Alqur'ani ya gaya mana. To yanzu za mu ji wace irin amsa kuma Annabi Suleiman zai bashi. Annabi Suleiman ya dai saurare shi ya ji. Na'am.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Na'am.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala sananzuru asadaqta am kunta min al-kadhibin idhhab bi kitabi hadha fa'alqih ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Sai Annabi Suleiman ya ce to mun ji, sananzuru, za mu duba mu gani, asadaqta, da gaske kake, am kunta min al-kadhibin, ko kana daga cikin makaryata. Za mu duba mu gani. Wannan me yake nuna? Yana nuna zurfin tunani na Annabi Suleiman. Ba shugaba ne wanda da an kawo masa abu ya ce a to shikenan shikenan, a ina, za mu duba za mu gani. An gane ko? In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ba za ku bincike. Haka shugaba ya kamata duk labarin da aka ɗauko aka gaya masa, eh to alhamdulillah na ji, shi kuma sai ba hanyoyin bincike dan ya tabbatar da wannan labarin haka yake ko ba haka yake ba. To yanzu abin da Annabi Sulaiman zai yi kenan. Saboda haka so yake ya binkita, yana da hanyoyin da zai binkita ya tabbatar da wannan labarin da alhudu ya bashi gaskiya ne ko ƙarya ne. Yace za mu duba mu gani, a sadaqta am kunta minal kadhibin, saboda za ta iya shirya wannan labarin dan ya kuɓuta, dan ya kuɓuta. Yace to za mu duba da gaske kake ko ƙarya kake. In da gaske kake shikenan ka escape, in kuma ƙarya ne to ka tabbata wannan azabar tana nan. Annabi Suleiman kenan, Allahu akbar. Qala sananzuru asadaqta am kunta minal kadhibin, za mu duba mu gani da gaske kake ko kana daga cikin makaryata wanda suke iya shirya abu su kitsa abu su zo su faɗa, wanda sai an hau kai an zauna kuma daga baya a gano ƙarya ne, a zo ana tana dama. So abin da Annabi Suleiman zai yi shine sai ya rubuta masa wasiƙa. Wasiƙa zai rubuta masa sai ya bashi ya je ya kai masa, ya kai wa ita Balkisa. Ta hanyar wannan wasiƙa zai tabbatar da abin da ya faɗa. Yace izhab bi kitabi hadha, tafi da wannan littafin nawa, wannan letter ta, wannan wasiƙa ta, ungo tafi da ita. Idan ka je fa alqih ilaihim, in ka je ka kai wa ita sarauniyar, ka jefa mata ita. Malamai suka ce alhudhuda lokacin da ya je, Balkisa ta tashi daga kan mulkinta, ta tashi daga fada, ta koma gida. Alhudhuda ya rasa yadda zai yi ya je ya kai wannan wasiƙa. Saboda haka ita shawagi, ita shawagi. Malamai suka ce sai ya duba ta tagar ɗakin nata bata rufe ba, ta bar inda iska ya ta rinka shigowa, sai ya jefa mata ta tagar. Eh, sai ya jefa mata ta tagar. Kaga tsuntsu aka aika ko? Eh. Amma fa yanzu har yanzu ba ana aikar tantabara. Ai akwai hammamu zajil wanda a da ban sani ba har yanzu, amma a da Larabawa suna aikar tantabara ta kai wasiƙa. Ana ce mata hammamu zajil. In aka rubuta wasiƙa sai a makale mata a wuya, kuma za ta kai inda ake buƙata. Kamar dai yanzu kare, irin yadda Turawa suke train ɗin kare a aike shi ko? Saboda haka abin train ne kuma ilimi ne. To ka gani, za a aiki kare je ya ce ba ne, a aiki kare je ya kai sako, a aiki kare je, shi ma dabba ne ai. To gashi Annabi Suleiman ya aiki wannan tsuntsu, ya rubuta masa wasiƙa, ya ce je ka kai mata. Saboda haka tsuntsu alhudu yana zuwa sai ya jefa mata. Ya ce fa'alqih ilaihim, idan ka je ka jefa mata wasiƙar, sannan sai ka ɗan dawo, summa tawalla anhum, sai ka ɗan dawo daga baya ka ɗan jira ka ga me zai faru, in ji Annabi Suleiman. Ya ce fanzur, sai ka duba ma za yarji'una, Wace amsa za su dawo da ita? Za su buɗe su karanta. Saboda haka in ka kai ka ɗan matsa gefe, ka ringa kallon me za su yi. Yace idhhab bi kitabi hadha fa alqih ilaihim thumma tawalla anhum fanzur ma za yarji'un. Ka kai musu wannan wasiƙar, in ka je ka jefa mata, in ka jefa mata ka dawo baya ka ga wannan response za su yi, wace amsa za su dawo maka da ita, za su dawo da ita akan wannan wasiƙar. Yaya, wani irin yanayi za su shiga in suka buɗe suka karanta wasiƙar? Saboda ka duk wannan, duk za ka yi mana rahoton wannan, ka dawo mana da shi. Ka ga yanzu wannan aikin da aka sashi, in ƙarya ne labarin ma da ya kawo, to asirinsa zai tono. In ƙarya ya shirya, to yanzu asirinsa zai tono. To Annabi Sulaiman, ina wasiƙar take? To a nan gaba Qur'ani zai kawo mana wasiƙar. Shi ma a nan ka ƙara samun tafsirul Qur'ani bil Qur'ani kenan. Qur'ani da kansa yana fassara kansa. Me Annabi Sulaiman ya rubuta wasiƙar, in an jima kaɗan Qur'ani zai gaya mana. Ya ce dai ga wasiƙa, ga rubutu na, je ka kai mata. Na mu je mana. Da ya kai mata, me tace?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Na.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Da Balkisa ta ɗauki wannan wasiƙa ta buɗe ta karanta ta gani, sai ta tara 'yan fadarta, ta tara waziranta, za ta nemi shawara kenan. Kaga aikin hankali, aikin hankali. Manzo Allah ya ce wa shawir, Allah ya ce wa shawirhum fil amri, ka shawarci mutanenka cikin dukkanin al'amarin da ya taso maka. Fa idza azamta, in ka himmata zaka yi, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Saboda ka shi yasa ake so mutum a rayuwarsa, komai iliminsa, komai basirarsa, ya zama mai neman shawara, ne zama mai neman shawara. Sannan a rayuwar mutum ya zama mai yin istikhara. Larabawa suna karin magana, suna cewa ma nadima man istashara wala khasira man istakhara. Duk wanda idan al'amari ya taso masa zai yi istihara, ya nemi zaɓin Allah, to ba zai taɓa yin asara ba. Duk wanda idan al'amari ya taso masa zai nemi shawarar masana akan wannan al'amarin, to ba zai taɓa yin nadama ba. Saboda haka shawara wannan abu ne wanda yake zaunanne a addinin musulunci. Duk abin da za ka yi a rayuwarka ya zama kana da abokan shawara, kuma abokan shawara na ka samu masu ilimi. Saboda kar ka samu jahilai wanda ba su san rayuwa ba, ba su da ilimin komai, ka ce wasu ne abokan shawararka. Ba abin da su yi maka sai dai su ƙara ingiza ka rami. Yawwa, saboda kan abu ya taso maka sai ka duba ka ga suwaye masana a ariyar abin, suwaye masu ilimi. Fasalu ahla dhikri, Allah ya ce ku tambayi masana. Sai ka je ka ce da Allah abu kaza nake so, me shawara kuwa? Ni da abu kaza nake so in yi kaza kaza, ka ba su labari. To kaga sai su baka wata shawara wacce ta fita ka. To duk wanda yake shawara a cikin al'amarinsa, wala ba zai taɓa yin nadama ba. Duk wanda yake neman zaɓin Allah a cikin al'amarinsa, to ba zai taɓa yin asara ba. Amma idan mutum ya ce shi ya gamsu da tunaninsa, ya gamsu da hankalinsa, ya gamsu da basirarsa da iliminsa da hangen nesansa, komai nasa shi kawai gaba gadi zai yi, ba zai nemi shawara ba, to watan wata rana zai ci karo, wala sai ya ci karo. To kaga abin da wannan basarakiya ta yi kenan, wannan ya nuna maka lalle tana da hankali kuma tana da ilimi. Ta tara yan fadarta, waziranta, ta ce qalat, ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku waziraina. In aka ce almala su ne ashrafun nas, manya-manyan mutane maɗaukaka. Saboda haka manya-manyan 'yan fadarta ta tara, ta ce ya ku ayyuhal mala inni ulqiya ilayya kitabun, jiya an kawo mini wata takarda, an jeho mini wata wasiƙa. Bata san waye ya kawo ba. Ta ce an kawo mini wata wasiƙa, amma fa wasiƙa ce karim, mai karamci. Allahu akbar. Ita da kanta ta girmama wasiƙar. Ta ce amma fa wasiƙa ce mai karamci fa, kar ku ɗauke ta wai wasiƙa ce haka haka, wasiƙa ce mai kima, mai daraja. Allahu akbar. Inni ulqiya ilayya kitabun karim, tace an kawo mini wani littafi wanda yake mai kima, mai daraja, wasiƙar mai daraja ce. Innahu, abin da aka rubuta a ciki ita wasiƙar, innahu min Sulaiman, daga Annabi Sulaiman take. Wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Sannan abin da aka fara buɗe wasiƙar da ita shine Bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayya, kada ku yi mini tsaurin kai, kada ku yi mini girman kai, kada ku yi mini taurin kai. Wa atuni muslimin, kawai ku zo mun kuna masu miƙa wuya, kuna musulmai. Shikenan, shine saƙon kawai. Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kawai shikenan, an gama, an wuce wajen, an wuce, an wuce. Kaga wasiƙan manya.
A cikin ɗan lokaci kankani ya isar da saƙon da yake buƙata. Wannan basira kenan da hikima. To haka wasiƙar duk manya suke, wanda suke da aikin yi da yawa a gabansu. Shi yasa ko wani babba zaka rubuta masa wasiƙa, kar kai feji 3, wallahi ba zai karanta ba. Wallahi ba zai karanta ba. Yawwa, ka tsaya kai summarizing ɗinta, abubuwan da kai, saƙon da kake so kawai ka tafi straight to the point. Amma yanzu za ka yi wa gwamna wasiƙa kai masa shafi 5, ina yake da lokacin da zai karanta? Ba shi da wannan time ɗin. To haka manya suke, ba sa yin doguwar wasiƙa, su ma ba a yi musu. In kana so saƙonka a karanta yi, to ka yi gajere. To kaga saboda Annabi Suleiman shi basarake ne kuma ya san ɗabi'ar mai sarauta, shi yasa ya mata gajeriyar wasiƙa wacce kawai za ta isar da saƙon. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sannan a nan malamai suka ce Annabi Suleiman ya koya mana yadda ake rubuta wasiƙa kenan. Abin da ake buƙata a wasiƙa in za ka rubuta ta farko shine ta fara ɗaukar sunan wanda zai yi wasiƙar, saboda mai karantawa ba sai ya je ƙarshe ba, kamar yadda wasiƙar mu ake yanzu, ba sai ya je ƙarshe waye ga waye ya rubuta masa wasiƙar ba. Daga farko kawai, daga wane take. Kaga zaka sa a cikin zuciyarka cewa eh lallai wannan wasiƙa mai muhimmanci ce, ko kuma wannan wasiƙar to ina zaton dai akan abu kaza za a yi. Annabi Sulaiman sai ya fara rubuta sunansa, innahu min Sulaiman, daga Sulaiman take. Sannan kuma sai ya fara buɗe ta da bismillahir rahmanir rahim. To wannan ayar ta nuna mana kenan cewa bismillahir rahmanir rahim ba kan manzon Allah kadai aka fara saukar da ita ba, ko ba haka ba ne? Tunda tsakanin Annabi Sulaiman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shekaru da yawa, shekaru ne da yawa, sun kai 1000 kafin zuwan manzon Allah. Amma kuma ga bismillahir rahmanir rahim, cikakkiyar bismillah. Shi yasa hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka saukar masa da bismillah ya ce Allah subhanahu wataala ya saukar mini da wata aya wacce aka fara saukarwa da annabin Allah Annabi Sulaiman, ita ce bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wani lamari muhimmi wanda ba a fara shi da bismillahir rahmanir rahim ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'amarin mai yankakkiyar albarka ne. Kullu amrin zibalin lam yubda fihi bi bismillah fa huwa ajzam, inji manzon Allah. Duk wata wasiƙa, duk wani al'amari baka fara shi da bismillah ba, manzo Allah ya ce wannan al'amarin mai yankakkiyar albarka ne. Abinda bismillah take nufi shine kana neman taimakon Allah. Rubutu zaka yi, ka rubuta bismillah. Karatu zaka fara, ka ɗauko littafin ka ko na boko ne, ka ce bismillah. Shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq kenan. Allah ya ce kayi karatu da sunan ubangijinka. Mathematics zaka karanta, kana ɗauko a matsayinka na musulmi bismillah, to sai ka fara. Sai Allah ya sa albarka cikin wannan karatun. Sai ga dandanan ka gane. Sai ga kowace irin formula ce mai wahala sai ka kai solving ɗinta, saboda ka fara da bismillah. Shine farkon wahayi da ya fara sauka. Wannan yana nuna maka kenan cewa a matsayinka na musulmi duk abin da zaka yi sai ka nemi taimakon Allah. Tashi zaka yi daga ƙasa ka ce bismillah. Tuki zaka yi ka hau motarka zaka fara ka ce bismillah. Duk abin da zaka yi ka fara da bismillah. Manzo Allah ya ce duk abin da ka fara yi da bismillah to wannan abin sai yayi albarka. Duk abin da ba fara shi da bismillah ba kuma manzo Allah ya ce sai ya zama mai yankakkiyar albarka. Sai ya zama mai yankakkiyar albarka. To kaga ashe kenan wannan ayar ta nuna mana kenan cewa a matsayinka na musulmi duk abin da zaka yi Allah zaka kira ko? To yanzu ina matsayin mutanen da za su sai ya Muhammadu, sai mutum ya kira sunan manzon Allah. An gane? Ko kuma in zai tayi ce ya Shehu, ina matsayin wannan? Ba shi da matsayi a addini kwata-kwata. Kwata-kwata ba shi da matsayi a addini. Saboda Allah kaɗai ake neman taimakonsa. Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, ya ce wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Neman taimako na ibada. Neman taimako kala biyu ne, akwai neman taimako na ibada, akwai kuma neman taimako na ɗabi'a. An gane? Misali kana zama ɗan wanka, zaka buɗe wata leda kana ta kici kici ga wani abu an gaci na ɗan taimaka mu in ɗan buɗe. Wannan neman taimako ne na ɗabi'a. Amma neman taimako na ibada, na ibada Allah kaɗai ake wa. Ina fata an gane. Allah kaɗai ake wa. Wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah kaɗai, ba wanda ake neman taimakon sa. Saboda haka manzon Allah bawan Allah ne, annabin Allah ne, shugabanka ne, manzanka ne, ba mahaliccinka ba ne. Saboda haka in zaka nemi taimako sai ka ce kana neman taimakon Allah. Shehinka malaminka ne, ba mahaliccinka ba ne. Saboda haka ba za ka nemi taimakonsa ba. Duk yadda kowane mutum kowane irin matsayi yake da shi a wajenka, ba a neman taimakonsa taimako na ibada. Taimako na ibada Allah kaɗai ake nema a gurinsa.
Amma taimako na ɗabi'a, ɗanka ma zaka iya neman taimakonsa, ɗan yaro ɗan ƙarami ma zaka iya neman taimakonsa. Akwai abin da kai babba ga ka shekara ka 50, 70 ba za ka iya ba, amma yaro ɗan shekara 7, 10 sai ya yi. Wani abu ne zai ɗan rikice a gidanka, sai ka kira yaronka shekararsa 10 ka ce zo zo ka ɗan taimaka ka warware wannan abu. Ka nemi taimakonsa. To amma wannan ibada ce? Ba ibada ba ce, taimako ne kawai na ɗabi'a wanda dole haka rayuwar za ta yi, ba wanda ya isa ya rayu shi kaɗai sai da taimakon wasu. Amma taimako na ibada duk duniya ba wanda ake yi wa sai Allah. Wannan haka karatun yake. Duk wanda ya nemi taimakon wani taimako na ibada, wallahi ya yi shirka. Allah ya yi shirka. Yawwa, Allah kaɗai ake neman taimako. Amma taimako na ɗabi'a kowa zai iya yi maka. Yaro ƙarami zai iya maka, matarka za ta iya maka, ɗanka zai iya maka, yaronka a ofis zai iya taimakon ka, irin taimako na ɗabi'a na mu'amala. To wannan shine. Saboda haka kaga duk abin da zaka yi sai ka fara da sunan Allah. Allah subhanahu wataala ya fara saukar da aya ga manzon Allah. Ayar da ta fara sauka a Qur'ani shine manzon Allah yayi karatu da neman taimakon Allah. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Dan ya nuna maka cewa Allah shine farko, shi ake fara sawa a gaba. Duk abin da zaka yi a matsayinka na musulmi ka sa Allah a gaba. Ina fata an gane. Saboda haka yanzu idan ka ce ba a neman taimakon manzon Allah, taimako na ibada, sai wani ya ce da kai kaji makiyin manzon Allah, to kaga jahilcinsa ya bayyana. Jahilcinsa ya bayyana. Sai a cuci mutum da wani a ce kaji makiyin manzon Allah, ai da makiyin manzon Allah ne. In ba makiyin manzon Allah ba zai ce ba a neman taimakon annabi. To kaga bai zo makaranta ba, bai gane karatun ba. Bai gane karatun ba. Bai gane karatun ba. Taimako na ibada ba wanda ake neman taimakonsa sai Allah. Sai Allah kadai. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana a rayuwarmu. To Annabi Suleiman abin da ya fara kenan da bismillah, ya rubuta bismillah, ya rubuta sunansa cewa daga Suleiman. Sannan Bismillahir rahmanir rahim, sannan wasiƙar tana budewa da neman taimakon Allah, Allah Ubangiji mai rahama, sannan kuma Allah Ubangiji mai jin kai. Allah ya mana rahama ya ji kanmu. Yace da ita Allah ta'alu alayya, kada ku yi min tsaurin kai, kada ku yi min girman kai. Wato ni musulmin, ku zo mini kuna musulmi. Saboda wannan ita ce wasiƙar da Annabi Suleiman ya aika wa shi ita wannan Balkisa. Saboda haka qalat na'am.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Na'am.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qalat ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri madha ta'muri. Ta ci gaba da karanta musu wasiƙa. Ta gama karanta wasiƙar sai kuma neman shawara. Sai ta ce da su ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan mutanen nan, aftuni fi amri, ku bani amsa cikin wannan al'amarin nawa, ku bani mafita, ku bani fatawa. Aftuni, ku mini fatawa. Kaga a matsayinta na basarakiya ta ce, amma tana jiran me za su ce, su yanke mata hukunci, ya za ta yi, ga dai wasiƙa an kawo mata kuma ana jiran ta ba da amsa, ya za a yi, to ku bani shawara ya zan yi. Ta ce ma kuntu qati'atan amran, ba zan taɓa yanke wani al'amari ba hatta tashhadun, har sai kun shaida. Ba zan taɓa yanke wani al'amari ba har sai kun bani shawara, kun shaida a cikin wannan al'amarin. Qalu, sai suka bata amsa, suka ce da ita nahnu ulu quwwatin, to kin san dai mu ma'abota ƙarfi ne, wa ulu ba'sin shadid, kuma kin san mu masu tsananin yaƙi ne, in muka fara yaƙi ba ma ji ba ma gani. Saboda kin san kina da wa'annan dakarun, kina da wannan ƙarfafan. Saboda haka wal amru ilayki, sai ki duba ki gani, fanzuri ma za ta amurin, ki duba ki ga me zaki ba da umarni akai. To kaga su wannan a shawarar su menene? Shawarar su shine a shirya yaƙi a je a yaƙi Annabi Suleiman. Shine shawarar su. Ita yawa ita ce kawai shawarar su. Kawai yawa, saboda haka kawai su ga shawarar su, su kawai yau ba wani wata wata, kawai mu shirya yaƙi. Kin san muna da ƙarfi kuma mu ba ma ji ba ma ganin aka fara yaƙi. To yanzu hankalin nata zai ƙara bayyana a gare ka. Sai ta ce a'a dai, qalat innal muluka, an karanta?
Na'am.
To bismillah.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Na'am.
وكذلك يفعلون.
Na'am.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Bilqisa ta ji shawarar su, amma fa ita a zuciyarsa wannan shawarar ba ta yi mata ba. Sai ta ce da su innal muluka fa, ta ce kun san fa sarakuna yadda suke, idza dakhalu qaryatan, in suka shiga gari da ƙarfi, afsaduha, suna tarwatsa garin. Duk garin da suka shige shi da yaƙi, kun sani tarwatsa garin suke, suna lalata garin. Sannan waja'alu a'izzata ahliha azilla, manya-manyan mutane na garin sai su sanya su su zama kaskantattu, saboda za su zama bayinsu ne. Sarakuna da 'ya'yan sarakuna da kowa da masu kuɗin garin duka kame su za a yi a matsayin bayi. Ta ce haka fa ake, ya kamata dai ku yi tunani akan wannan shawarar taku, wannan shawara ba ta hankali ba ce. Allahu akbar. Tana da basira, tana da hankali, tana da hankali. Mace ce mai hangen nesa, mace ce mai tunani. Shi sa wanda ta gaje shi. Ta ce da kun san halin sarakuna yadda suke, in suka shigo gari da yaƙi tarwatsa gari suke yi. Sannan a wannan jawabin nata, su fa ba su san irin shirin Annabi Suleiman ba. Ya kamata kafin ka tafi yaƙi ka san wanda zaka tunkara su mai shirin su, ko da kan wasiƙar ilimi ne. Yawa, tun daga nan ita jikinta ya bata. Yawa, shi yasa duk wanda zaka tunkara da faɗa to ka san shi, kar ka je ka tunkaro wanda in yi man kwaf ya tarwatse ka. Ta ce a'a, kun san dai sarakuna yadda suke, in suka shiga gari da yaƙi afsaduha, suna tarwatsa garin, waja'alu a'izzata ahliha, kuma su sanya madaukakan garin azilla, su zama kaskantattu, wulakantattu, a kama su a matsayin ribar yaƙi. Ta ce wa kazalika yaf'alun, haka sarakuna suke yi. Ta ce ni yanzu a shawara ta abin da za a yi, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, yanzu zan aika musu da kyauta. Abin da ta ce za ta kenan, ma'ana neman sulhu take ba neman faɗa ba. Yawwa, saboda duk wani basarake ba ya san faɗa, duk wani mai mulki ba ya san tashin hankali, so yake a zauna lafiya. Saboda shi tashin hankali farkon sa aka sani, ba a san ƙarshen sa ba. Duk mai hankali ba zai so musifa ba, ko ba haka ba ne? Duk mai hankali ba zai so musifa ba. Shi yasa manzon Allah ya ce la tatamannu liqa al'adu, kada ku taba burin kullun kawai a haɗu da abokan gaba, ai mun shirya ayi kaza. Manzon Allah ya ce kar ku yi haka, wasallallahu al'afiya, ku rinka roƙon Allah zaman lafiya. Haka manzon Allah ya ce. Har kullun kanka ce ai na gama shirya, rigiman ma ta zo mana, duk abin da za a yi, wannan shirin da na yi akwai wanda ya sai wargatsa mu. Manzo Allah ya ce ku rinka neman zaman lafiya, saboda ita fitina farkon ta aka sani, ba san ƙarshen ta ba. Saboda haka yanzu Bilkisa sai ta ce a'a, zancen yaƙi bai taso ba, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyati, ni zan aika musu da kyauta. Fanaziratun, tace sai na duba, zan tsaya in duba in gani, bima yarji'ul mursalun, da me yan aiken za su dawo da shi. Kafin ta tura wannan kyauta ta ce wannan bawan Allah ɗayan biyu ne, ko dai basarake ne kuma annabi ne, ko kuma basarake ne zalla. Ta ce to za mu tura masa da kyauta, in basarake ne zalla zai karɓa. Ta ce amma in basarake ne kuma annabi ne to ba zai karɓa ba. Sannan ta ce abu na biyu, yan aiken idan kuka je kuna zuwa fadar ku ringa kallon fuskar sarkin, in kuka gan shi ransa a murtike to sarki ne, amma in kuka gan shi yana murmushi to annabi ne. Ta ce in da kuka ga yana murmushi hankalinsa kwance bai damu ba, to wallahi annabi ne. Saboda haka aka ce Balkisa ta shirya kyauta za a kai wa Annabi Suleiman. Ta ɗebo bayi maza guda 100 aka sa musu kaya iri ɗaya, mata bayi guda 100 aka sa musu kaya iri ɗaya. Ta ɗauko gwalagwalai da kaya na arziki ta ba su, ta ce ku kai masa, inda sarki ne zai karɓa. To ‘yan aiken sun taho, kafin su ƙaraso wajen Annabi Suleiman, Allah ya turo mala'ika ya gaya Annabi Suleiman, ya ce ga ta nan fa abin da za ta yi maka, ta turo da kyauta a kawo maka. Malaman tafsiri suka ce Annabi Suleiman shi ma ya yi shiri. Dama duk sarki in sarki zai aike wajensa ai za a yi shiri, ko musamman wannan shiri na ƙure. Saboda haka aka ce Annabi Suleiman tsawon tafiyar wajen kilomita 10 Ya sa aljanu suka shiga ƙasa suka fito da gwalagwalai, aka shirya su a ɓangaren hagu tsawon tafiya kilomita 10, nan ma aka shirya. Sannan malamai suka ce yasa da aljanu da shaidanu da dabbobi kowanne suka yi shiri, aka shirya su akan hanya tsawon wannan kilomita 10 duka aka shirya su. Saboda haka kana tahowa kafin ka ƙaraso fadar za ka fara cin karo da su. Saboda haka ga aljanu, ga mutane an jera, ga kuma dabbobi. Sannan Annabi Suleiman ya sa ya ware tsuntsayen da suka fi kowane tsuntsaye kyau a duniya, ya ce tsawon wannan kilomita 10 zuwa fadarsa sai ta shawagi a wajen. Aka haɗa fadar da aka shirya. Sannan aka zo aka shirya karagar mulkin tasa, aka yi mata sabon shiri. Kujerar mulkin aka jera a gabansa ga tanin bila adadin kafin ka ƙaraso wajen sama. Aka sa kaya na alatu na komai. Malamai suka ce wannan 'yan aike suna tahowa suna dosowa wajen, in suka waiwaya gefe sai su ga sunan zinare ne da gwalagwalai an jera su akan titi kawai. In suka waiwaya hagu suka rasa yadda za su, sai suka jefar da nasu. Suka ce saboda in muka je cewa za a nan muka ɗauka sata muka yi. Suka ce wallahi in muka je da su, in muka tafi da wannan gwalagwalan cewa za a kan hanya muka sata. To shi ne, to ka gani suka yi sai ga abin da ya sha kansu, suka jefar da wannan gwalagwalai, amma bayin da suka taho da su ne suka tafi da su. Allahu akbar. Tace fa nadiratun bima yarji'ul mursalun, za mu aika masa da kyauta, za mu ga 'yan aikin da me za su dawo da shi. Nan malam da suka je wajen Annabi Sulaiman ya aka yi, gashi Allah zai gaya mana.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Na'am. Na'am.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها
Na'am.
ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Allah subhanahu wataala ce falamma jaa Sulaimana, lokacin da 'yan aiken Balkisa suka zo wajen Annabi Sulaiman, suka zo suka tsaya a gaban sarki Annabi Sulaiman. Qala, sai Annabi Sulaiman ya ce da su, atumidduna ni bi malin, yanzu shin ku kuna zaton za ku yaudare ni da dukiya ne? Gashi ba dukiya suka tawo da ita ba, bayi suka tawo da ita, amma already Allah ya gaya musu, Allah ya gaya masa abin da aka ba su. Yace yanzu ku za ku yaudare ni da dukiya ne? Kuna tsammanin za ku karfafe ni da dukiya? Fama atani Allahu khairun mimma ataku, ai abin da Allah ya bani ya fi alheri sama da abin da Allah ya baku. Ai na fi ku dukiya, na fi ku kuɗi, an gane ko? Saboda haka ba ku min kyautar kuɗi ba. Yace abin da Allah ya bani ya fi naku. Shi yasa an wani mai kuɗi ya maka abin arziki, in kana so ka faranta masa rai, to ba kuɗi aka bashi ba, sai ka sai masa abin da ya fi ƙarfinsa sai ka kai masa. Wani in ka sai masa diary book kawai ya ishe shi, littafin da zai rinka ajiye abubuwansa na rayuwarsa na lissafe lissafansa, in ka kai masa wannan ya fi masa. Eh, diary book ko yanzu wani kada mai kuɗi dan ka ɗauki miliyan 1 ko miliyan 2 ka kai masa, to me zai da ita? Amma sai ka ɗan sai masa abin da eh dai haka dai yawa abin sha'awa sai ka kai masa. To shine abin da Annabi Sulaiman ya ce yanzu ku kuna tsammanin a tumiduna ni bi mali, za ku yaudare ni da dukiya ne? Fama atani Allahu khairun mimma atakum, abin da Allah ya bani ai bai baku ba. Yace bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuke wani rawar kafa da wannan kyautar taku, kuke farin ciki da ita, amma ni ba na farin ciki da ita, na gamsu da abin da Allah ya bani. Sai ya ce da su irji ilaihim, kai dan aiken ka koma mata da shi, ka koma da wa'annan bayin, ai kaga abin da ka gani dai ba mu da buƙata. Kuma falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha, ya ce kuma za mu tunkare ta da rundunar yaƙi wacce ba yadda za ta da ita. Yace wala nukhrijannahum minha azillatan, kuma sai mun kore ta daga garin, da ku da ita duk sai mun kore ku daga garin kuna kaskantattu, wa hum saghirun, mutanen garin suna wulakantattu, suna kaskantattu. Saboda haka wannan kyautar da kuka kawo za ku ba mu cin hanci kenan akan kanku musulunta, to ko dai ku musulunta ko mu je mu fitar da ku daga garin. Amsar da Annabi Sulaiman ya bayar kenan. Amma fa Annabi Sulaiman wannan kawai irin barazana ce ta sarki, ba hakan zai yi ba, irin barazanar nan ce ta sarakai ya, amma ba haka yake nufi a zuciyarsa ba.
Yawa, saboda haka za ku ji abin da yake nufi. Na'am, mu je malam.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Na'am.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Na'am.
وإني عليه لقوي أمين.
Na'am.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Allahu akbar.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Na'am.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه.
Na'am.
ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Allah subhanahu wataala ya ce qala ya ayyuhal mala'u ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Annabi Suleiman da ya ga wannan jakadu sun zo na Bilqisa, sai ma sai yanke wata shawararsa. Yanzu wata dabara zai mata, dabarar da za ta sa ta dole sai ta zo. Daga cikin dabarar shine akwai a koma mata da kyautar, kuma a gaya mata ga irin furucin da annabin Allah Annabi Suleiman ya yi. Haka wannan dabara ce ta cewa to dole sai ta zo da kanta. Bayan ɗan aiken ya juya ya tafi, sai ya ce da 'yan fada, sai ya ce to ku 'yan fada ta, ayyuhal mala, ya ku manyan nan, ayyukum ya'tini bi arshiha, waye zai iya zuwa ya je ya ɗauko min karagan mulkin nata? Annabi Sulaiman ya tambaya, ma'ana dan a nuna mata isar mulki, a nuna mata isa, waye zai iya zuwa ya je ya ɗauko min karagan mulkin nata qabla an ya'tuni muslimin, tun kafin su zo mini suna musulmi. Kaga ashe kenan Annabi Sulaiman ya san cewa za ta zo ta musulunta, tun daga shi ya ce qabla an ya'tuni muslimin, tun kafin su zo mun suna musulmai. Kaga it means Allah ya bashi labari cewa za ta zo ta musulunta. Annabin Allah kenan, tun kafin su zo ma ya san cewa za ta zo, kuma in ta zo din ya san cewa za ta musulunta. To amma dan a nuna mata isar mulki, idan ta taho karagan mulkin tata da ta bari a can ta zo ta tarar da ita ana. Malamai suka ce abin da Annabi Suleiman ya tunani kuma haka ne ya faru. Da wancan yan ake suka koma sai ta ce to ai yanzu abin da za a yi kawai mu shirya mu je mu tunkare shi, amma ba za mu tunkare shi ne da yaƙi ba. Idan muka je tambayoyi za mu yi masa, in muka gane annabin Allah ne mu imani da shi, in kuma gane kawai sarki ne to mu nemi zaman lafiya da shi. Abin da Bilkisa ta ce kenan. Saboda ta shirya rundunar mutane aka taho ba da zummar yaƙi ba. Aka ce kafin ta taho karagan mulkin tata aka sa 'yan fada masu tsaron karagan mulkin, aka kukkulle, aka tsare. Saboda haka suka taho. Amma Annabi Sulaiman yanzu yana cewa aje a ɗauko masa. Ku duba fa tun daga Syria fa har zuwa Yaman, tun daga Syria har zuwa Yaman tafiya ce mai nisan gaske wacce ta kai kilomita 2500. Yanzu aka ce idan za ka yi tafiyar ƙasa daga Syria zuwa Yaman, tafiya ce ta wata 4 zuwa da dawowa, zuwa wata 2, dawowa wata 2, sai ka yi wata 4 a hanya. A yanzu idan za ka hau jirgi daga Syria zuwa Yaman, jirgi sai ya yi maka awa 3.5 kafin ya sauka a Yaman. Jirgin ya taso daga Yaman kafin ya zo Syria sai ya yi awa 3.5. Tafiya ce ta wajen kilomita 2500. Kaga kenan ta kai wajen Lagos 2.5. Tana kaga daga Kano zuwa Lagos ai gaba ɗaya bai fi a kilomita 835 ko da 40 ba daga nan zuwa Lagos. To kaga kamar Lagos 2.5. Tunda kaga yanzu in ka hau jirgi daga Kano zaka je Lagos, a sai kai awa 1 da minti 40 a jirgi kafin ka sauka, awa 1 da minti 40. To ka duba wannan tazarar doguwar tafiya fa, in tafiyar ƙasa ce tafiyar awa, yani a tafiyar wata 4 ce zuwa da dawowa. Annabi Sulaiman ya ce wa zai je ya ɗauko mu kafin ta zo, dan a nuna mata isar mulki. Na'am. Qala ifritun min aljin, sai wani aljani sai ya ce da shi, ifrit, in aka ce ifrit shine aljani wanda yake mai tsananin ƙarfi. Sai wani aljani ya ce ana atika bihi, ni zan zo maka da gadan nata qabla an taquma min maqami, kafin a gama zaman fada. Wanda normally za ga zaman fada in aka fito daga safe din da azhar ta yi sarki ya koma gida, gaba ɗaya zama ne bai fi na awa 4 ko awa 5 ba. Amma wannan ifritun min aljin ya ce shi zai zo masa kafin a gama zaman fada, zai je ya ɗauko gadan a duk inda yake. Aljani kenan fa, fu ya fi sai a je a ɗauko shi. Ya ce wa inni alaihi laqawiyyun amin, ni mai ƙarfi ne kuma amintacce ne, zan kawo maka shi ba abin da zai balle a jiki.
Zan kawo maka gadon, ba abin da zai balle a ciki. Annabi Sulaiman ya ce to a wajen akwai wani rajulun salih, mutum na ƙwarai. Allah ya ce qala allazi indahu ilmun min alkitabi, akwai wanda yake a zaune a wajen yana da ilimi na littafin Allah subhanahu wataala. Yace ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, ni zan zo maka da gadan, in ka daga idan ka sama kafin ka sauke ƙasa na zo maka da shi. Kifta da bismillah kenan. Ai kaga wannan ya fi sauri ai. Shi wancan ya ce kafin a gama zaman fada zai kawo shi, kuma wannan ya ce in ya daga idansa kafin ya sauke ya dawo da shi. Duk inda yake an kawo shi, duk duniyar da yake. Allahu akbar. Duk inda yake gadan sai na zo maka da shi. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan wani mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah subhanahu wataala ya zaunar da shi a fadar Annabi Suleiman. Amma da yawan malaman tafsiri suka ce ba mala'ika ba ne, mutum ne kawai. Sunansa Asif ibn Barkhaya. Asif ibn Barkhaya shine Allah ya sanar da shi kawai wata addu'a, ismullahi al-a'zam, wanda idan aka karanta duk abin da kake buƙata ne nesa Allah sai ya kawo maka shi kusa. Aka ce wannan addu'ar yayi. Yana yin wannan addu'ar Allah subhanahu wataala ya tura mala'iku suka je suka jawo gadon ta ƙarƙashin ƙasa, suka jawo shi kawai suna zuwa daidai fada Annabi Sulaiman aka bullo da shi. Abdullahi dan Abbas ya ce ya kirawo Allah da ismullahi al-a'zam allazi idza du'iya bihi ajab, sunan Allah da inda aka roki Allah sai ya amsa. To wannan addu'ar yayi. To malamai sun ta kawo wace irin addu'a ce yayi. Wasu suka ce a addu'ar da yayi shine ya ce ya hayyu ya qayyum da rahmatika astaghith. Wannan addu'ar yayi kawai, ya hayyu ya qayyum. Wasu malamai suka ce a take a wajen ya faɗi ya sujjada, ya gaya wa Allah subhanahu wataala ga buƙatar, Allah ya tura mala'iku kuma suka yi. Wasu malamai suka ce a'a, ya ja wata addu'a ce shine ya ilahana wa ilaha kulli shay'in ilahan wahidan la ilaha illa anta i'tini bi arshiha. Wannan addu'ar yayi. Yace ya Ubangijinmu, ya ubangijin komai, ubangijin da yake shine Allah abin bautawa guda ɗaya, ya Allah ka kawo mana gadan nata. To Allah subhanahu wataala ya duba kudurarsa, ya nuna kudurarsa, aka kawo mata gadan nasa. Falamma ra'ahu mustaqirran inda, lokacin da Annabi Suleiman ya ga gadan gashi fa zahiri an kawo shi, ya daga kansa kafin ya sauke ya ga gadan a gabansa, sai ce qala hadha min fadli rabbi, wannan daga cikin falalar Allah ne. Eh, yau ba wai mulki na ba ne, ba iyawa ta bace. Allahu akbar. To kaga inda jahilin mai mulki ne sai ya ce to kun gani ko daga fawon mu kenan. Eh, daga cikin ikon mulkin mu kenan. Eh, yawa, suka baki ba. Amma Annabi Sulaiman ya ce abin ya daure masa kai, ya ce ta hadha min fadli rabbi, wannan ma na daga cikin falalar Ubangiji na. Yace kuma Allah ya mun haka ne liyabluwani, dan ya jarrabe ni, a ashkuru am akfuru, shin zan gode wa Allah ko zan kafirce masa, zan nuna cewa ni na yi ba Allah ba ko kuwa? Annabi Sulaiman ya ce wa man shakara, duk wanda ya gode wa Allah, fa inna ma yashkuru li nafsi, dan kansa. In ka gode wa Allah, godiya ka ba abin da za ta yi wa Allah, kai za ta amfana. Yace wa man kafara, duk wanda kai kafirce wa Allah, fa inna rabbi ghaniyyun karim, Ubangiji na Ubangiji ne mawadaci sannan kuma mai karamci. To kaga annabin Allah ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah kenan. To abin da ya faru kenan, kawai aka kawo gadon Bilkisa, ita kuma bata karasu ba. Amma nuna mun cewa lokaci yayi, a nan za mu dakata insha Allah. Gobe za mu karasa kissar kuma sai mu shiga wata kissar ta daban. Saboda haka a yanzu Bilkisa ta taho tana kan hanya, bata karasu ba, amma ga karagar mulkin ta kuma tana wajen Annabi Suleiman. Allahu akbar, Allah ya sa mu dace. Anan za mu dakata insha Allah, lokaci yayi. Saboda dama tafsirin namu awa ɗaya ne, gashi mun karasa har mun ƙara minti 10. Anan za mu dakata insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma muke kuskure Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بيوتنا، اللهم آمنا في نفوسنا. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.